Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 32. Bayan sati 3, gidan Farhas, Faruk ya jima da komawa bakin aikinsa yayin da ya cika wa Ummi alƙawari inda ya ɗauko mata matar da za ta koyar da ita karatu kafin zuwa lokacin da za ta soma shiga aji. Koyaushe soyayya suke zubawa, a wannan lokacin har Hajiya sun kai wa ziyara. Haka nan ya ɗauke ta zuwa gidan yayyinsa, nan ma ta yi mamakin ganin canji daga su Jidda, don kuwa cewarta ba ta iya ta saki jiki ba, tunda ba su saba da hakan ba. A ranar wata Laraba Faruk na tsaka da aiki ya tsinci kiran Ummi. A take ya ajiye biron hannunsa ya ɗaga. "Assalamu alaikum Ummina." Ta amsa da fara'arta kafin ta tambayi lafiyarsa. Ya yi murmushi. "Ga ni nan sai afkin tunaninki kuma ga ayyuka sun min ca a ka." Ta yi murmushi mai sauti kan ta ɗora da faɗin, "Allah sarki." Ummi ma ta kasa rabuwa da tunanin Faruk ɗinta. Ya lumshe ido gami da jingina kansa jikin kujera yana murmushi. "Ka san me yasa na kira ka?" "Sai kin faɗa tawan." Cikin shagwaɓe murya ta ce, "Fura nake son sha." Ya yi dariya. "Yau kuma gida kika tuno?" Ita ma ta ɗan yi dariya. "Da gaske wallahi na kasa cin komai, shi kawai nake son sha." Ya miƙe zaune. "Ya salam, me yasa tun ɗazu ba ki gaya min ba kuma kika zauna da yunwa? Bari na sa a kawo miki." Yauwa Farhas, tun da yake bai taɓa jin ta kira shi da hakan ba, ya yi saurin jefa mata tambaya. "Me kenan?" Dariya ta yi ta katse kiran ta bar shi sakato da waya a hannunsa ba tare da ya san takamaimai manufarta ba. Tunawa da ya yi da furucinta na bata ci komai ba ya sa shi saurin katse wannan gami da kiran Ado direban gidansa da zummar ya ba shi aiki. Cikin mintuna da ba su gaza 20 ba ya je ya siyo damammiyar fura mai daɗi ta cikin roba har guda 5. Bayan ya karɓi kuɗin a hannun Hajiya, daga nan bisa umarnin Faruk ya zarce ya kai wa Ummi. Ai kuwa shi ta wuni a wannan ranar tana sha. Ko da ya dawo suna zaune, yayin da yake cin abinci ita kuwa sai faman shan fura take tana kallon talabijin. Ya ƙura mata idanu yana ƙare mata kallo cikin lura. Ta tsargu hakan ya sa ta dubansa. "Me ya faru?" Ta faɗa cikin sanyin muryarta. Ya ɗaga mata gira yana mata murmushi. "Zo nan." Ba musu ta ajiye robar furarta ta miƙe ta nufi inda yake gami da zama a gefensa. Sanye take cikin riga iya gwiwa da dogon wando tight. Ya janyo ta jikinsa. "Gaba ɗaya kin canja, anya babu ajiya ta a nan?" Ya ƙarashe yana mai kai hannu cikinta gami da shafawa. Ta yi shiru, ita daman wata na da sati ɗaya ta tare a gidan, yanzu ga shi nan har watan ya cinye ba ta ga komai ba. Ya zungure ta. "An sami." Ta shagwaɓe fuska. "Ni dai ba ni da komai." Ya yi murmushi. "Anya kuwa? Ji fa yadda kika ƙara girma ko a komai." Ta lumshe idanu jin yadda ya kasa tsayar da hannunsa wuri guda. Da sauri ta zame ta koma gefe tana faɗin, "Kai Farhas, abinci fa kake ci." Ya yi mata duban rashin fahimta. "Af, kin ga na manta ko? Ina son tambayar ki ma'anar wannan Farhas ɗin na manta." Dariya ta wacce ke burge shi bai iya ɓoyewa ba sai da ya furta. Don Faruk bai iya ɓoye abin da ya yi mishi ba. Ko girki ta yi sai ya yaba, balle idan ta ci ado. Haka zalika duk sanda ya shigo gidan sai ya yaba da gyaranta. Wannan ba ƙaramin ƙara mata son sa yake ba. Babu macen da ba ta son a yaba wa ƙoƙarinta. Wasu mazan nasu tunanin su kaɗai za su yi ana tunaninsu kaɗai za su yi kaɗai ana yabawa, su ba za su yaba naka ba. Ba su san cewa yabo na ƙara soyayya tsakanin ma'aurata ba. Ko da ta yi ba daidai ba, idan ka faɗa ba za ta ji haushinka ba saboda ta san ka yaba wa ƙoƙarinta kafin haka. Har kullum ba na gajiya da ganin dariyarki. Ta rage dariyar tana murmushin jin daɗin kalamansa. "Na gode Farhas," ta faɗa cike da zolaya.
Ya basar gami da mai da kansa ga faranti yana murmushi. Bai ƙara magana ba, haka nan ita ma kowanne na bawa cikinsa. Ita kuwa sai da ta shanye robar furar tas lokacin shi ma ya kammala cin abinci. Ta ɗauke kwanukan sannan ta dawo ta zauna kusa da shi kamar yadda ya nuna mata ya fi buƙata idan suna zaune. Ya ja yatsun hannunta, "Faɗa min ma'anar Farhas." Ta saki ƙara kaɗan kafin ta turo baki. A kyauta ta ce ta tambaye shi. Yana murmushi ya girgiza kai. Faɗi buƙatarki. Ta kanne ido ɗaya. Gobe ka ƙaro min fura. Ya janyo ta ta yi filo da cinyarsa. Mai sauƙi kenan daga abin da za ki samu, just tell me. Ta lumshe ido tana murmushi. Faruk da Hasiya nake nufi. Sai lokacin ya ɗan tsaya nazari kafin ya dube ta da mamaki yana murmushi. Sunan ya burge ni, ya kuma ban mamaki ta yanda har kika yi tunanin haɗawa. Ta rufe ido da hannu tana murmushi, ya sunkuyo da fuskarsa zuwa nata. A Kano kuwa, tana kwance tana duban hotunan da suka shigo wayarta ta WhatsApp, don bisa al'adarta duk dare idan ta gama komai sai ta bibiya ta ga ko akwai waɗanda ba su dace ba ta goge, kamar abin da ya shafi gawarwaki da hatsari haka. Karab idanunta suka kai ga wani hoto wanda ya sa ta miƙewa zaune babu shiri. Hoton Abubakar ne tare da wata 'yar ajinsu Ruƙayya Tsigai. Ai ba shiri ta hau online ganin wacce ta aiko. Ɗaya daga cikin 'yan ajinsu ce wacce suka sanya mata suna sanadin surutunta da tone-tone, don ba a sirri da ita. In dai ta yi mata bayani kamar haka: Assalam Ihsan, please ba batun gulma ko haɗa husuma ba. Ina ce wannan shi kika taɓa nuna min a matsayin wanda zai aure ki. Magana ta gaskiya, guy ɗin nan na san shi tare da Tsigai, sai dai ban gaya miki ba time ɗin da kada ki ji haushi. Idan har da gaske shi kika zaɓa a matsayin mijin aure, zan baki shawara ki canja tunani. Saboda wallahi guy ɗin yana da son mata. Rukayya ba wajen partyn wata cousin ɗinta suka yi hoton nan, kuma na tabbatar suna chatting. Kan Ihsan ya yi dum, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Ba ta san lokacin da ta soma hawaye ba tana ambaton Allah. Sai dai me, ko ƙanƙani ba ta ji soyayyar Abubakar ta ragu ba, sai kishi mai zafi da ya turnuƙe ta. Ba don tana son shi ba, babu abin da zai hana a yau ta rabu da shi. Ba ta maida wa Zahida amsa ba, don ta san zai iya komawa kunnen Ruƙayya Tsigai. Kawai sai ta kira Abubakar ta ce ya hau online za ta yi mishi magana. Badiya na kallonsa yana waya, yana tambayar ko lafiya, duk ya rikice, sai dai bata ce uffam ba. Banda murmushi idan da sabo ai ta saba da halin Abubakar na hira da 'yan mata. Balle kuma ta tabbatar cewa wannan Ihsan ce duk cikin 'yan matansa tana da yaƙinin ita yake yi wa so na aure tunda har an kai ga sanya rana. Miƙewa ta yi ta bar falonsa, shi ɗin ma bai tsaida ta ba don hankalinsa ya tashi jin muryar Ihsan ɗin ba a hayyacinta ba. Nan ta aika mishi hoton, duk sai ya ji jikinsa ya yi sanyi, shakka babu wannan hoton ya jima, yanzu ma ba ya tare da Rukayya, sun rabu a kan zafin kishin Rukayya kan 'yan matan shi, shi kam kullum addu'arsa bai wuce na Allah ya yaye mishi wannan mugun hali ba. Ranar kam Ihsan ta yi kwanan baƙin ciki, da ƙyar bacci ya sace ta don idanunta sai da suka kumbura. Washegari da ciwon kai ta tashi, ko da Mami ta tambaye ta sai ta ji bakinta ya yi nauyi ta kasa faɗa mata. Tsoronta kada a fasa aura mata Abubakar, don Allah shaida ne tana son sa yanzu, musamman yadda yake kashe ta da soyayyarsa mai tsayawa a rai, wanda ta tabbatar da shi yake yaudarar 'yan mata sai kuwa kuɗi. Ikram kaɗai ta sanarwa. Ikram da ranar ta tashi da farin ciki jin Hafsa matar Giɗaɗo ta haihu da kuma ɗan kishinta a ƙasar rai, duk sai ta ji nata ɓacin ran ba komai ba ne idan aka haɗa da na Ihsan. Ta hau salati, ta san tabbas Abubakar yana da kula 'yan mata don ta san wata ƙawarta wacce ta san shi, sai dai bata san dai har zuwa wannan lokacin ba. Nan ta shiga bata baki ta nuna mata za ta ci gaba da addu'ar neman zaɓin Allah. Katse wayar kawai ta yi. Abubakar ranar ya kira ya fi sau biyar sai dai ta ƙi ɗagawa. Ya bi ta ta WhatsApp, haka nan ya yi mata text, sai dai ko kusa ba ta mai da amsa ba. A ranar dai suka shirya don kuwa ba ta iya dogon fushi da shi ba.
Abin mamaki Zahida ba ta daddara ba ta turo wani, ai kuwa ta sha zagi kafin a ƙarshe ta rufe ta, yanda babu damar da za ta ƙara shigar mata da sabgarta. Tun Ummi na zuba idon ganin ɓatan watanta har dai ta ji shiru, sannan wannan ya ɗaga hankalinta. Ga wani haske da ta ƙara, haka nan komai nata ya ƙaru. Wata rana suna kwance da Faruk ya dube ta, "Ummi na ban yarda ba, anya babu ajiyata a wannan cikin naki? Kwaɗayinki ya yi yawa yau, yau ki ce mangwaro, gobe ki ce ba kya son ƙamshin turarurruka na." Ta kwanta jikinsa tana mai turo baki, "Ni fa ba ni da komai." Ya ja karan hancinta, "Za mu tantance yanzu, taso mu je." Ta miƙe zaune idanu a waje take dubansa, "Ina?" Ya ce, "Asibiti mana." Ta ɗan sha kunu ta cikule gaba ɗaya ta ɓata fuska. Ya yi saurin toshe bakinta da hannu. Ya ce, "Kar ki soma roƙona don kuwa sai mun je." Ta langaɓar da kai tana sosa idanu. To ai yau babu aiki." Cikin muryar rarrashi ya ce, "Wajen Dakta za mu je. Ba mu jima da waya ba ya ce min yana asibiti." Ta turo baki, "Please Farhas, allura fa za su yi min." Ya matso da ita yana ji kamar ya haɗiye ta, saitin kunnenta ya yi magana. Ba wanda zan bari ya soka maki ƙarfe a jiki. Tashi ki canja kaya kin ji?" Ba musu ta miƙe, daman sanye take da riga wacce ko ƙugu ba ta ƙarasa ba, sai kuma wando shi ma bai kai gwiwa ba. Ta kai ƙofa ya kira sunanta ta juyo fuska a turnuƙe. "I love you." Furucin nasa ya sa ta yi murmushi gami da lumshe ido ta buɗe su a kansa. "I love you too," ta furta a hankali. Ya sanya yatsunsa cikin sumar kansa yana murmushi gami da sauke ajiyar zuciya. Wasu kan ce soyayya na raguwa bayan aure, shi kam ya rasa dalilin da ya sa koyaushe soyayyarta gaba take ƙara yi a zuciyarsa. Allah ya sani ƙauna fi sabilillahi yake yi gare ta. Tun ɗora idanunsa da ya yi a kanta bai taɓa hutawa da tunaninta ba har sai da ya mallake ta. Miƙewa ya yi shi ma ya faɗa banɗaki don kintsawa. Lokacin ƙarfe 4 ta kusa, Ummi ta kammala shirinta cikin wani koren leshi ɗinkin riga da siket. Ta yafa farin mayafi ta sanya takalmi flat mai kalar fari da baƙi. Sai da suka yi sallar la'asar kafin su fito kasancewar ranar ba ta fito ba sosai. Don daga Litinin zuwa Juma'a suke yi. Ƙwarai malamar na yabawa da ƙoƙarin Ummi don har mamakin kaifin basirarta take. Ko wata ba su yi da somawa ba ta iya abubuwa da dama. Gogon ƙananun kaya ya sanya, wando tirikwata ne fari ƙal, sai kuwa t-shirt ɗinta mai layi-layi fari da baƙi mai dogon hannu. Idan ka gansu dole ka ƙara ɗaga ido ka kalle su, don kuwa sun yi matuƙar dacewa da juna. Sai da ya buɗe mata ɓangarenta ta shiga ta zauna kafin shi ma ya shiga. Mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. A asibitin suka iske Dr. Ridwan yana duba wasu kasancewar yawancin ranakun hutu ne. Manya ya fi gani a asibitin. Sai da ya sallami wasu kafin suka shiga. "Ango na amaryar shi," ya faɗa yana duban su fuska ɗauke da murmushi. Su ma murmushin suka yi, Ummi na sunƙe kanta. Faruk ya ƙara matse hannunta a cikin nasa. "Ya son ranka?" Suka yi dariya don tsakaninsu babu wani zancen raini. Sun ɗauki junansu tamkar abokai musamman su ukun nan idan an cire babban yaya wanda ba koyaushe yake biye wa shiriritarsu ba. Ummi ta gaishe shi ya amsa tana tambayar su Muhsin. Suna nan lafiya. Ai ba a kyauta ba, ya dace a kawo mana su ko da ran Friday ne, cewar Faruk. Dakta ya yi dariya. Kar ku damu, duka yaranku za su zo hutu ai second term ɗin ya kusa ƙarewa. Wai me? No ya ce, kar a kawo su duka, ba za su takura wa baby na ba. Dariya Dakta ya yi, oh har ka tabbatar da ka samu bebin? To ai sai ku tashi ku je, Allah ya raba lafiya. Ya ƙarashe yana mai ɗaura fuska da wasa. Faruk yana murmushi yana mai dafa goshi. Please ka yi haƙuri, duba min ita yau, wata 2 kenan ba ta ga period ɗinta ba. Sai da gaban Ummi ya faɗi ta ɗan dube shi. Ya ɗaga mata gira yana murmushi.
Eh ko? Ta kau da kanta a kunyace. Dakta murmushi ya ce, ɗan uwa kenan. Daga haka ya janyo takarda ya yi rubuce-rubuce bayan gama yi wa Ummi tambayoyi. Daga haka ya miƙa wa Faruk takardar. Sai ka je a auna fitsarinta. Ba musu ya karɓa suka fita. Bayan fitarsu ta dube shi. Kai Faras, ko kunyar dakta ba ka ji kake irin wannan magana haka? Ya ɗaga kafaɗa kaɗan ya yamutse fuska. Don baki san ma waye dakta ba shi yasa kike faɗin haka. Sa'ar da na ci yana jin kunyar idanunki da sai na iya abin da ya fi ma kunyarsa kin ji. Dariya kaɗan ta yi kawai ba tare da ta ce uffam ba. Bayan an gama auna fitsarin an ba su sakamako suka koma ga dakta. Ya buɗe takardar ya karanta yana murmushi kafin ya dube su kaɗan. Faruk ya ji kamar ya warce takardar cikin zaƙuwa da son sanin me ke faruwa. Ya ce, wai don Allah ka yi magana mana. Dariya Ridwan ya yi. Ba ni goron albishir, ya faɗa yana mai miƙa masa hannu. Faruk ya wawuro na'urar auna jini ya ɗora a saman hannunsa. Har Ummi sai da ya bata dariya, shi kansa dariyar ya yi. To na gode, na dai tausaya maka tunda na ga ka damu. Ya dubi Ummi fuskarsa a sake. Congratulations, you are 2 months pregnant, ya faɗa. Sunkuyar da kanta ta yi, ta fahimci me yake nufi, wato dai tana da ciki wata 2. Faruk miƙewa ya ƙarasa ya rungume yayan nasa suna dariya. Congratulations, ya faɗa, hajiyarmu za ta yi farin ciki idan ta ji haka. Suka yi dariya. Tunda Ummi ta sauke kanta bata ƙara ɗago shi ba har zuwa sanda Faruk ya dawo ya zauna gami da lalubo hannunta ya sa a cikin nashi. Idanunta ta lumshe ta saci dubansa, shi ma ita yake kallo. A hankali bakinsa ya motsa, "I love you." Ta fahimci hakan ya faɗa. Ta kau da kanta tana murmushi gami da damƙe hannunsa alamun ta amsa. Hankalin Ridwan baya kansu, ya gama rubuta magunguna kafin ya miƙo wa Faruk. Sai a kula banda yawan aikace-aikace. Yau za ka shiga gida ne? Ai can na nufa ma. Suka yi dariya. Ummi hankalinta ya tashi kamar ta ce mishi kar su je. Ta san kawai kunya zai sanya ta gaban su Hajiya. Ai kuwa suna fita ta hau roƙonsa a kan kada su je. Bai ce uffam ba banda murmushi. Sai da suka je ɗin Ikram ta tarbe su kamar ta haɗiye su. Don yanzu Bilaki tana ƙaunar Ummi, soyayyar Gidaɗo ya shafe ta. Hajiya ta yi murna jin cewar Ummi na ɗauke da juna biyu. Don Faruk da bakinsa ya faɗa mata ta yi mata gargaɗi a kan ta kula. Za a samo mata mai taya ta hidima. Ta nuna a bar shi, sai dai Hajiya ta dage sai an yi hakan. Faruk bai ce uffam ba don da ta ra'ayin shi kansa ba zai so ba, sai dai yana tuna maganar dakta da ya ce ta dinga hutawa ya amince. Da magariba tana ɗaki Ikram sun yi sallah suka yi zaman hira. A nan Ikram ke labarta mata yadda sosai yanzu Gidaɗo ke damuwa da ita, har idan ya ji shiru ba ta hau online ba zai damu ya kira ta a waya. Ikon Allah shine kawai abin da Ummi ta ce, duk kuwa da cewar ta yi mata murnar hakan, sai dai ƙasar ranta tana tsoron abin da zai je ya dawo idan Hafsa ta samu labari. Ko da wane idon za ta dube ta a hankali gaskiya ko a baya idan Gidaɗo bai jin wani abu game da Ikram, to a yanzu yana ji, don ita kanta Ummin ta fahimta ta yadda duk sanda suka yi waya sai ya yi maganar Ikram. Wata rana ya ce suna hira, wata rana ya dinga yabon halin kirkinta. A bakinsa ne ma ta ji cewar suna chatting da Abubakar ne ya ba shi lambarta. Ko Abubakar ɗin da kullum suke waya bai sanar mata ba. Ya karatun, kina ganewa sosai ko? Ikram ta faɗa gami da katse shirin. Murmushi Ummin ta yi. Ina fahimta, Allah ya taimaka. Ga azumi ma an ce nan da sati 2 ko? Ta gyaɗa kai. Haka ne, abin da wuya, kamar yau ne muke lissafi da Anty Amina da take ce min bayan azumi bikinta, yanzu har ga azumin ya zo. Dariya Ikram ta yi. Kina ban dariya idan kina ce mata anty, sa'ar ki ce fa. Dariya ita ma Ummin ta yi kaɗan. Ta cancanta, ita ta maye min gurbin 'yan uwana da yaya kuma yaya a gurina a lokacin da ba ni da kowa cikin ɗan adam da ke son ya raɓe ni. A lokacin da kowa ya guje ni, ita kaɗai ce take ce min na yi wancan mai kyau ne, kada na yi wannan babu kyau. Ta zama malama a gare ni tun ban kai ga soma zama a aji ba. Kin ga kuwa ta cancanta na kira ta da antina. Ikram ta gyaɗa kai, ita kam yanzu Ummi na burge ta.
Mutum ba zai san tana da shiga rai ba sai ya zauna da ita. Daman ba ta tsane ta ba tun a baya, sai sanda Faruk ya ce zai aure ta har ya mare ta a kanta, ga kuma taya Ihsan kishi. Lallai ta cancanta har ta wuce cancantar ma. Ni kuma nan gaba ina fatan zama yayarki. Ta ƙarashe da gwalo. Ummi ta gane wato ta zama matar Giɗaɗo. Suka yi dariya lokaci guda. Da gaske nake, kin san kuwa Hajiya da Dadi sun ce sai dai ni ma na ƙarasa jami'a a gidan mijina. Da zarar mun gama jarabawar nan ta ƙarshe sai aure. Ta jinjina maganar, ki ce tare za mu sha bikinku da su Ihsan. Dariya Ikram ta yi, sai kuma ta mai da fuskar ta kalar damuwa. Allah ya sa mu auri wanda ya fi alheri gare mu. Amin ta faɗa. Sai bayan isha'i sannan suka bar gidan zuwa gidansu. Nan kuwa aka shiga rainon ciki babu wasa. Yarinya ƙarama aka kawo mata bata fi shekaru 14 ba. Farkon kawo ta Ummi idanu ta zuba mata tana kallon ta cike da tausayawa. Sannan ta dubi wacce ke tare da ita, wacce aka kira da mahaifiyarta da ko kusa bata ga kama ba. Yanzu baba wannan aikin za ta dinga yi? Eh, aiki kowanne da kike so za ki sanya ta, babu wanda ba za ta iya yi gare ki ba. Ta ƙara duban yarinyar wacce ta yi wani firi-firi da idanu, tausayinta ya kama ta. Shi kenan jin haka matar ta washe baki tana gyara mayafi za ta miƙe. To bari na koma tun da na ga gidan, ke kuma Batula ki kula, kada in ji kar in soma ganin kin saɓa wa uwar ɗakin ki, kin ji ko? Hajiya don Allah ki dinga kula, yarinyar akwai shegen munafunci. Ummi da ke jin kamar ta maƙure ta ta ce, wane irin munafunci kuma? Kada ta dinga yi miki laɓawai. To shi kenan ai sai an jima, Allah ya ƙara arziki. Ta ƙarashe cikin basar da wancan maganar. Ummi ta ba ta 2,000 ta hau mota, nan ta hau zuba godiya ta fice. Ta mai da hankali ga yarinyar da aka kira da Batula. Sannu Batula, ina so ki saki jiki da ni, ki riƙe ni tamkar yayanki, ni ba zan cutar da ke ba. Zan kuma riƙe ki bisa amana, kin ji ko? Cikin mamaki mai tsanani da rashin gaskatawa ta gyaɗa kai, don gani take yi kamar wani salo na cutarwa ne. Gida na uku kenan da aka kawo ta, waɗancan biyun duk guduwa ta yi saboda matsi da takura. Faɗa min gaskiya Batula, menene alaƙarki da wannan matar? Da gaske ita ce ta haife ki? Ta girgiza kai cikin raunin zuciya, ƙiris take jira ta fashe da kuka. A'a, ƙanwar mamana ce, uwa ɗaya uba ɗaya da ta rasu. Rintsa idanu Ummi ta ranta na suya. Me yasa take kawo ki aikatau? Babana ne ya aure ta bayan rasuwar mamana, ba da son ransa take kawo ni gidan aiki ba. Ko yau da za mu taho da kuka muka rabu da shi, kullum sai ta dake ni, komai ni nake yi mata. Hawaye Ummi ta shiga fitarwa. Ɗan adam kenan, a ce 'yar yayarki kike yi wa riƙon sakainar kashi. Duniya abin tsoro kenan. Ummi ta tabbatar mata za ta riƙe ta bisa amana, ta ba ta kyakkyawar muhalli ta sanya ta a makaranta. Ita da kanta take wanke mata kanta bayan ta tsefe mata kitso. Suna yi suna hira, Batula na ƙara ba ta labarin ƙauyensu. Cikin kayanta ta ɗauko wanda ya fi mata kaɗan, ta ba ta ta sanya, kasancewar yarinya akwai tsawo nan suka zauna ɗas a jikinta. Ko da Faruk ya dawo ya yi mamaki bai gane ko wace ce ba ganin tana zaune a ƙasa suna hira da Ummi suna dariya. Batula ta gaishe shi ta yi ciki ya zauna yana duban Ummi wacce ta tashi ta tarbe shi. Ummi na wace ce wannan? Da murmushi ta amsa, ita ce wacce Hajiya ta turo za ta taya ni aikace-aikace. Ya jinjina kai. Na ga kamar wata ƙanwarki kuna ta hira ai. Murmushi ta ƙara yi. Ƙanwar tawa ce mana, tausayi take bani. Nan ta labarta mishi labarinta, shi kansa ya yi mamaki. Allah kenan, ɗan adam babu mai iya masa sai Allah da ya halicce shi. Allah ya datar da mu zuwa hanya ta gaskiya. Amin summa amin ta faɗa. Tun daga wannan ranar Ummi ta riƙi Batula bisa amana har makaranta an sanya ta na Arabi. Haka har azumi ya zo, nan ma komai tare suke yi. Cikin azumin ne kuma Intisar ta haihu ɗiyarta mace. Kowa ya yi murna da hakan. Ranar suna aka sanya sunan Hajiya Mama, wato Sadiya. Hajiya Mama ta ji daɗin wannan karar da suka yi gare ta. An ci suna an ƙare lafiya. Kowa na yaba yadda Faruk kenan da Ummi ko gaban mutane ba ya iya ɓoye son da yake mata. A ranar sunan ma ganin yadda Ummi ke yi wa Batula sai su Jidda suka tofa. Wai wannan ina ce 'yar aikin ki ce kike mata haka? Murmushi ta yi.
Ni ina mata kallon mutum mai daraja don ke ma a baya 'yar aikin ce ko? Cewar Fadila. Abin ya taɓa zuciyar Intisar da su Ikram. Ummi kuwa ko a jikinta ta soma ba ta amsa. Ko bayan wannan 'yan aiki mutane ne kamar kowa, haka zalika su ma suna da nasu daraja da ƙima. Da yawa cikinsu kan fito aiki bisa ƙaddara ba da son zukatansu ba, wasu an fi ƙarfinsu ne, wasu kuma halin rayuwa ce. Ni Ummi ba na fatan ranar da za ta zo na wulaƙanta wani ɗan adam a duniya. Da yawa suna kuskure, sukan ɗauki kansu wasu har su dinga wulaƙanta masu taya su hidima. Don kawai taƙamarsu biyansu suke yi, sai yaronki ƙarami ya buɗi baki ya zagi dattijuwar da ta haife ki. Amma ba za ki kwaɓe shi ba kasancewar kina mata kallon 'yar aikinki. Sai ya zagi direba ko mai gadinki duk ba za ki ji ko ɗar ba. Asali ma har ya kai ga kin shigar wa ɗanki don kawai kina yi masu kallon ƙasƙantattu. Wataƙil kuwa sun fi ki matsayi a wajen Allah, ba ma a kan masu aiki ba. Ko waye kada ka wulaƙanta shi don shakka babu ba ka san me zai yi maka wata rana ba. Saboda ɗan adam baya mancewa da halacci. Fadila da Jidda suka kula da waɗannan maganganun Ummi, musamman Jidda wacce take ji kamar da ita take. Ba su kaɗai ba har da wasu cikin gayyar sunan waɗanda sun kasance su ma sukan ɗauki 'yan aiki ba komai ba face ƙasƙantattu. Maganar Ummi ta shige su, nan kuma wasu suka hau faɗin ai 'yan aiki ma suna suka tara akwai mugaye. Ita kuwa Fadila bata ƙara cewa uffam ba don ta cika da mamakin yadda har Ummi ta yi kaurin wuyan da za ta mayar mata da martani. Ku bar ganin ta haka, 'yar aiki ce a baya shi ya sa ta fiye wannan zaƙalƙalewar. Ai duk inda mutum wanda bai saba da arziki ba yake, to fa sai kun gani a jikinsa ko furucinsa, cewar Jidda a fusace. Ummi ta dube ta kamar ta ce wani abu sai kuma ta haɗiye kawai tana murmushi. Kai don Allah Anty Jidda, cewar Intisar kenan. Jidda ta watsa mata mugun kallo. Na ambaci sunanki? Ta rausaya kai. Ko ba don wani abu ba ku yi duba fa cewar a cikin azumi ake. Please ya ishe ni, wani abin na ce? Jin haka Intisar ta ja bakinta kawai. Wata hamshakiyar mace da ta haɗe cikin wani tsadadden leshi ta tofa. Ƙwarai Jidda suna haka. Don wallahi wata 'yar aiki da ƙawata Mariya Sadiq ta taɓa yi. Ai kin san ta yarinyar a ɗakin mijin ta kama ta. Ai babu. Nan kuma babin ya koma hirar 'yar aiki. Ummi ganin abin nasu kamar da biyu ne ya sa ta miƙewa ta bar ɗakin zuwa falo. Intisar da Baraka suka biyo bayanta har Ikram don abin ya ɓata ransu su ma. Ta nuna musu ba komai ganin yadda suka damu. Ita kuwa damuwarsu a kai ma kaɗai ta sanya komai gogewa a zuciyarta. Sai magariba Faruk ya zo ɗaukar ta, a nan ya sha ruwa da su Haidar. Haka nan su ma nan ciki suka sha ruwa. Sannan ya shigo ya ga bebi. A nan ne Fadila da Jidda suka kai mishi ƙarar Ummi a kan ya ja mata kunne. Ya ci gaba da danne wayarsa yana yi wa yarinyar hoto. Gefensa Haidar ne zaune sai Ridwan wanda shi ma bai jima da zuwa ba. Wai muna magana ka mai da mu wasu shashashai, cewar Jidda mai saurin fusata. Wai me ya faru, me Ummin ta yi muku? Cewar Dakta yana duban Jidda. Jidda ta yi kwafa. Mene idan ba rashin kunya ba har tana kiran mu masu raina mutane. Yaushe kan mage waye da har raini zai shiga tsakaninmu? Faruk ya bar abin da yake yi ya dubi Jidda ransa a ɓace. Kamar ya yi magana sai dai shigowar Ummi da Intisar falon Haidar ya katse shi. Sanye take cikin wani leshi baƙi mai adon orange flowers. Sai mayafinta da yake shi ma kalar orange ne. Hakanan jakarta da takalminta duk kala ɗaya. Idanunta a kansu suka soma sauka. Wani sassanyen murmushi suka sakar wa juna kafin ta ƙaraso cikin ta gaida angon ƙarni da Dakta. Faruk ya miƙa wa Dakta bebin, bari mu wuce, ai daman fuskar da ta samu wajenka ne ya sa take. Ya isa haba, cewar Ridwan ga Jidda wacce take ta zaƙalƙalewa. A'a Dakta, babu batun ya isa fa, magana ta gaskiya, cewar Fadila tana taunar cingam da kallon banza. Ummi me ya haɗa ki da 'yan uwanki, cewar Dakta kenan. Faruk na tsaye hannu a cikin aljihu kawai yana kallon su.
Ta ɗan murmusa don ita ba ta ga abin ɗaukar zafi ba. Ba abin da ya haɗa mu, ƙarya kike uwar kissa, cewar Fadila. Ya isa Intisar, me ya haɗa su ne, cewar Dakta. Tiryan tiryan ta faɗi duk yadda aka yi. Faruk ransa ya yi mugun ɓaci ya soma magana. Ku riƙe girmanku, ina girmama ku, kada ku janyo abin da zai sa na bar ganin girmanku. Duk wacce ta ƙara cin zarafin matata ba zan lamunta ba ko wace ce cikinku. Domin girma da kimarta da nake gani zan yi watsi da shi wallahi. Jidda da Fadila ba bakin magana, shiru suka yi sai faman hararsa suke yi amma ba bakin magana. Ko babu komai yana da kwarjini. Haidar ya dube shi. Ka yi haƙuri mana, gaskiya ba ku kyauta ba Maman Ma'aruf, ku ne masu laifi ba Ummi ba. Sai ku duba matsayinta a yanzu a family namu take, ku dinga sakaya bakinku. Shi ma dakta cikin tsananin ɓacin rai ya hau zazzaga wa matarsa faɗa. Ummi dai ganin mijinta ya nufi hanyar fita ita ma ta yi musu sallama ta bi bayansa. A mota ta same shi zaune yana jiranta ta shiga gami da dubansa. Idanunsa sun kaɗa bai ko dubiye ta ba ya figi mota a guje. Ganin Batula ya sa ta yin shiru ba don ta so ba, duk da haka sai da ta yi mishi magana. Don Allah ka rage gudu, ta faɗa gami da dafa hannunsa da ke riƙe da sitiyari. Ya lumshe idanu yana mai jin zafin abin da ya faru. Ganin ta damu ya sa shi sassauta gudu har dai suka isa gida. Batula ta yi shiru tana mai tausaya wa uwar ɗakinta don kuwa ta ji kaɗan cikin abin da ya faru. Ko da suka isa ɗakinta ta nufa ta cire mayafi kenan ta isa gaban madubi da zummar cire ɗankunne da sarƙa. Ya shigo, ta dube shi da ta madubi suka haɗa idanu, murmushi ta sakar mishi a ƙoƙarinta na ɓoye damuwarta. Ƙarasowa ya yi da sassarfa ya rungume ta ta baya yana sauke ajiyar zuciya idanunsa a rintse. I'm sorry, ya faɗa a hankali. Ta lumshe idanu sai lokacin zuciyarta ta raunana ta ji kamar ta zubar da hawaye saboda tsananin farin ciki na samun miji kamar Faruk mai so da ƙaunarta. Ta juya ta ɗago fuskarsa gami da girgiza kai yayin da hawayen da ta danne suka zubo mata. Haba Farhas, don Allah ka daina, ina jin wani iri wallahi. Ta rungume shi tana hawaye yayin da lokaci guda take murmushi mai bayyana haƙora na farin ciki. Ko babu komai wannan ƙaunar da kake yi min ta zarce komai a wurina, ta isa wanke min dukkan wani ɓacin rai da ke zuciyata. Wallahi ne na yafe musu, ba zan kuma riƙe su a hakan ba. Ɗan adam ai ajizi ne. Ya ɗago kanta yana murmushi gami da share mata fuska. Shi ya sa nake ƙara son ki Ummina, halayenki sun fi komai burge ni. Na damu ne don na san ko da abin zai iya yi miki ciwo ba za ki bari na fahimta ba. Cin zarafi ne abin da suka yi gare ki. Wanda wallahi Allah idan suka ce haka za su dinga yi gare ki ba zan lamunta ba. Zan jure komai idan ni aka yi wa amma ban da abin da ya shafi lamuranki ke ma kin sani ko? Tun soma maganarsa ta zuba masa idanu tana murmushi gami da jin tamkar ta haɗiye shi don so. Ya hure mata idanu hakan ya ba su dariya. Eh mana, na ga kamar mai shirin haɗiye ni kike min wani irin kallo. Ta bugi ƙirjinsa tana kukan shagwaɓa. Kai don Allah. Ya ja karan hancinta yana dariya kafin ya taimaka mata da abin da ta soma ƙoƙarin yi. Su Jidda daidai ga Hajiya sai da ta nuna musu rashin dacewar abin da suka yi. Haƙuri suka ba wa Hajiyar kasancewar suna ganin girmanta ainun don ba ta kasance cikin surukai masu sanya idanu a kan abin da ya shafi zamantakewar yaransu ba. Ta kama girmanta haka nan ba ta ɗaure musu fuska ba. Bayan wucewar watan azumi aka gabatar da ƙaramar sallah. Ko ranar da suka haɗu da sallah a gidan Hajiya, banda gaisuwa babu abin da ya haɗa su duk kuwa da cewa ba su bi ta da kallon banza ba. Nan kuwa ta soma shirin zuwa Kano halartar bikin Amina wanda da ƙyar Faruk ya aminta ganin tana fama da cikinta ita ma. Ko su Ikram sun zo zuwa sai dai makaranta. Ita ma Baraka na fama da ciki don wata 5 babu damar zuwa. Da kansa ya kai ta, kai tsaye gidan Mami ta soma zuwa inda za ta yi kwanaki 3 sannan ta wuce gidan Hajiya Mama har zuwa gama biki. Babu tarbar arziki daga Ihsan sai dai ta samu sosai daga Mami da sauran mutanen gidan wanda yanzu suke zaman aminci.